Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa.
To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa. A yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba zan gabatar muku da bakonmu na wannan rana wanda za mu tattauna akan mahimman kanun jaridun na yau. Bakon namu ba wani ba ne illa Injiniya Muhammad Magaji, wanda zai taya mu sharhi, fashin baki tare da kuma wato bayani akan mahimman kanun labaran da muka wayi gari da su. Injiniya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum Muhammadu, al'amura wa gari.
Allah, alhamdulillah. Da fatan ka zo lafiya, ya hanya kuma?
Alhamdulillah, sai godiyar Ubangiji.
Masha Allah. To ina ga ban sani ba ko kana ɗauke man da wani labari da kake so mu tattauna a kai, amma kafin nan akwai labarin da yake cewa fa daga jihar Kaduna APC ta yi babban kamu, inda aka ga tsaffin sanatoci, wato wa'inda suke jam'iyyar adawa, ko in ce jam'iyyun adawa mabambanta, sun yi wato rubdugun dawowa cikin wannan jam'iyya mai mulki. Daga cikinsu akwai tsohon sanata Shehu Sani da kuma still dai tsohon sanata a nan jihar Kaduna ta wato arewa kenan za a ce, wato Sanata Hunkuyi kenan, da kuma ma Mistala, duka sun dawo jam'iyyar APC a halin da ake ciki. Za a iya ganin wannan kamar wani ƙarfi da jam'iyyar za ta ƙara samu, musamman a jihar ta Kaduna wanda jam'iyyar ce take mulki. Ko me kake gani a kan wannan abu da ya faru?
Assalamu alaikum masu kallon mu gida Najeriya da wajen Najeriya, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Dangane da tambaya da kai na batun wasu manya-manyan 'yan siyasa a jihar Kaduna a jam'iyyar opposition na PDP da sauran jam'iyyu kan sun da APC. To alal hakika wannan al'amari na 'yan siyasa kusan halinsu ne a kullum, yayin da suka ga ba su iya cimma burin da suke so su cimma ba, sukan koma jam'iyyar da take kan mulki don su cimma wannan buri. Fatanmu sun yi haka da niyyar gina Najeriya, da niyyar gina jihar Kaduna da kuma ɓangarorin da suka fito. In har bisa ga wannan kuduri suka yi, yayi daidai. Amma in sun yi don gina kansu, son ransu, son zuciyarsu, son aljihunsu, ba za su burge duk wani ɗan Najeriya ba ko kusa. Domin tintini muke ganin 'yan siyasa sukan abin da ransu yake musu, mafi yawan su, ban ce duka ba, amma su sukan yi abin da zai kawo Najeriya ci gaba. Fatanmu in sun yi don ci gaban Najeriya ne, alhamdulillah. Amma ita jam'iyya mai mulki ta san cewa duk da cewa irin wannan jigajigai suna dawowa jam'iyyar su, kada su yaudari kansu. Muddin suka bar 'yan Najeriya a cikin wahala, yunwa, ba sa iya biyan kuɗin makaranta, ba sa iya biyan kuɗin wutan lantarki, ba sa iya sa man mota, ba sa iya biyan kuɗin fasinja su je wajen aikin su ko gonakin su ko wajen kiwon su da sauransu, ina tabbatar musu yayin da kakar zaɓe ta zo za su sha mamaki. Fatan mu duk wanda Allah ya biya mulki, daga kan kansila, chairman na local government, gwamna, dan majalisar tarayya, dan majalisar jiha da sanatoci da sauransu, su yi ƙoƙari su riƙe amanar da Allah ya ba su. Yayin da sun riƙe, sai su samu albarkar ƙasarsu, albarkar ƙasarsu, Allah kuma sai ya sanya musu albarka. Akasin wannan, ba za su samu albarkar ƙasarsu ba, albarkar 'yan ƙasarsu ba, kuma Ubangiji ba zai murna da su ba.
To yanzu dai muna fatan ya zama cewa su wa'innan jigajigan 'yan siyasa ya zama sun koma jam'iyya mai mulki ne, kila ko saboda kawo gyara, duk da cewa daga dai jam'iyyar suka fita a shekarun baya da koken rashin adalci da rashin kyautatawa da suke tunanin an musu a jam'iyyar, wanda kuma sai gashi yanzu sun ƙara dawowa cikin jam'iyyar. A kwanakin baya ma an ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Mukhtar Ramalan Yero, shi ma ya bar jam'iyyarsa ta PDP wanda aka san shi a ciki tun tale-tale, ya kuma koma jam'iyyar ta APC, shi ma da nashi kalan hujjojin da dalilan. To injiniya, kamar yadda ka faɗa dai, sai dai mu ce Allah ya sa sun yi wannan da kyakkyawan manufa, kuma Allah ya sa ya zama ma Najeriya da su 'yan Najeriya gaba ɗaya, musamman ma 'yan jihar ta Kaduna, alkhairi. To ina ga sai mu koma labari na gaba, labarin da ke cewa fa yanzu ana tsammanin kusan mutum 201 za su dawo gida Najeriya daga ƙasar Amurka sakamakon sabon dokan da wato shi shugaban Amurka Donald Trump ya kawo na koran kaman bakin hauren da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba. To wannan za mu iya cewa wani alaƙa, ya kake kallon wato alaƙa ta diplomasiya tsakanin Najeriya da Amurka? Ya kake ganin wannan mataki zai shafi wannan alaƙa ta diplomasiya da ke tsakanin ƙasashen guda biyu?
Alal hakika, dangane da manufa ko policy na gwamnati Amerika, na wannan shugaba mai na Amerika Donald Trump, na batun koran bakin da suka shigo ƙasarsa ba tare da cikakkun takardu ba, to alal hakika ya zamanto manuniya, ba Amerika kaɗai ba, Ingila ne, Faransa ne, Germany ne, Italiya ne, duk inda za ka je ɗan Najeriya, ka tabbata ka tafi da cikakkun takardunka. Yayin da ka je da takardunka a cike, alal hakika ba inda za a ce maka ka tafi. Amma muddin ka tafi ƙasa ba tare da izini ba, alal hakika duk wulakancin da ya same ka, kai ka jawo wa kanka. Kuma ina kiran shugabanni da babban murya, kun ga abin da yake faruwa da 'yan ƙasar mu a wurare, suna ɗaukan kaskanci, ba Amerika kaɗai ba, a South Africa ma nan ba da daɗewa mun ji ana wulaƙanta 'yan Najeriya da sauransu. Don haka ku yi ƙoƙari ku inganta adalci a ƙasar ku Najeriya, ku bunƙasa tattalin arzikin ku na Najeriya. Yayin da kuka riƙe Najeriya da adalci, kuka bunƙasa tattalin arzikin, ina tabbatar muku cewa 'Yan Najeriya kansu ma ba za su sha'awan su bar Najeriya su tafi wata ƙasa ba, domin a duk duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya daɗin zama, muddin shugabanni za su adalci daga ƙasa har sama. Manufata daga local government, state government zuwa federal level, yayin da suka tabbatar da adalci akan madafin ikonsu, ina tabbatar maka cewa ɗan Najeriya ba zai ma bar local government ɗinsa ma ya tafi state capital ɗinsa ba. In akwai adalci a state capital ɗinsa, ba zai bar state capital ɗinsa ya ce ya tafi FCT, a federal capital ba, ko kuma ya ce ya tafi Lagos, Port Harcourt, Enugu ko wani je daban. Ina tabbatar muku cewa yayin da kuka bunƙasa tattalin arzikin ku na gida, 'yan Najeriya ba za su ma sha'awan zuwa ta ƙasa ba.
Yanzu dai injiniya, kana goyon bayan shugaba Donald Trump akan wannan yunkuri da yake yi kenan?
A alal hakika ina goyon bayansa 100% saboda ya nuna cewa shi mai kishi ne a ƙasarsa, yana so gyara tattalin arzikinsa, yana so gyara a madafun ikon ƙasarsa, yana so ya gina 'yan ƙasarsa. Babu laifi tun da shugaba ne, an zaɓe shi don ya gina ƙasarsa, ya gina 'yan ƙasarsa. Wannan abin da ya daidai ne, ya zama ƙalubale ga sauran shugabanni na duk duniya, tun ma ba na Afirka ba, su ma su kasance masu kishin ƙasa, masu son ƙasarsu, masu son jihohinsu, masu son al'ummarsu, su ƙoƙari su gina al'ummarsu. Yayin da suka gina al'ummarsu, ina tabbatar maka cewa ba ɗan ƙasar Najeriya da zai bar Najeriya tafi Amerika, ba ɗan Ghana da zai bar Ghana ya tafi Amerika, ba ɗan South Africa da zai bar South Africa ya tafi America. Ba ma America, duk wata ƙasar duniya, duk daɗin ta, in ɗan ƙasa na jin daɗi a ƙasa, ba zai bar sa sai tsallaka zuwa wata ƙasa ba.
Wato dai duk wannan yana biyo bayan matsin tattalin arziki da wahalhalu ne da ake sha a ƙasa, wanda har yake sa su 'yan ƙasan suke barin ƙasan zuwa wasu ƙasashe don yin wato kaman fatauci kenan za a ce.
A cirani.
Eh, cirani.
In fatauci ne, jakarka na kulle ko a kafaɗanka ko a bayanka, za ka gama fataucinka ka dawo a cikin awa 48, tun da Allah ka jirgi ya yi tsanani, a cikin awa 96, ƙasa da sati ɗaya, ƙasa da kwana 10, kaddara ma ka kai awa 440 misali, kusan kwana 20 kenan, babu laifi. Amma wani ya tattara kusan ma ban kwana da ƙasarsa, saboda yana tunanin ya fidda tsammanin gyaruwar ƙasarsa. To wannan abu ba mai kyau ba.
A cikin shi wannan doka akwai maganan cewa ko da wa'inda aka haifa a Amerika din ma, still su ma za a iya nuna su a matsayin wa'inda ba 'yan ƙasa ba, kuma a dawo da su ƙasashensu.
To in har haka ya faru, shi kansa Donald Trump an ce iyayensa ko kakanninsa 'yan Germany ne kenan, shi ma watakila ana iya maida shi ko maida 'ya'yansa da sauran mutane. In wannan dokar da ka faɗi haka take, to alal waɗanda zai shafa suna da yawa. Shugabanni da suka gama daga Amerika, watakila irin su Barack Obama, su ma ya shafe su. So alal hakika yayin da aka haifi mutum a wuri ba tare da ya taka dokar ƙasa ba, yana neman gina ƙasarsa, bai dace a ɗauko cewa a kore shi a ƙasar ba.
Shi yana korafin cewa wasu sukan tafi musamman saboda kawai su haihu a can. To yana ganin ya za a yi kawai daga mutum ya ce ya nishaɗu sai ya je ya haifan musu ɗa, kuma a ce ya zama ɗan Amerika kai tsaye.
Alal hakika a wancan lokacin dokarsa ne ba da haka, ya baiwa wasu mara kishin ƙasashensu, wanda ba su kishin ƙasarsu, masu mutuwar zuciya, wanda ba su tuna Allah, suna tuna cewa Amerika, in aka ce kai dan Amerika ne, tamkar ba wani abu na talauci da zai same ka. Shi yasa za su bar ƙasashen su, su bar Najeriya, su bar Niger, su bar Ghana, su bar Ingila, su tafi Amerika don su haihu. To Allah hakika in ya gyara nan policy babu laifi.
To kenan da irin wannan manufa yana da kyau a kawo ƙarshen irin wannan
Don a sa mutane kishin ƙasashen su. In baka da kishin ƙasar ka, ba za ka gina ƙasar ka ba. Yana da kyau a kashe wannan dokar.
To ga wani labari a nan da yake cewa a arewacin Najeriya za su ba Tinubu gagarumin goyon baya a wato zaɓen shugaban ƙasa na 2027, wato shekarar 2027 da ke zuwa a nan gaba. Ana tunanin shugaba Tinubu zai samu wato wani tagomashi a nan arewacin Najeriya. Ya kake kallon wannan labari da aka wallafa?
Ok, yanzu nake jin labari. In ji waye? In ji waye?
An wallafa shi a jaridar
Suwa suka wallafa?
Jaridar Blueprint ne suka
To alal hakika a kullum akwai dillalan siyasa, kullum suna tunanin miyar su ta ja, aljihun su ya nauyi, Ba irin abin da ba za su faɗi ba. In gwamnatin APC ko gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu tana buƙatar ta samu ƙuri'ar ba ma 'yan arewa ba, dukkan shiyoyi guda shida ko guda uku, kudu da arewa, ko guda biyu, alal hakika dole sai sun inganta rayuwar 'yan Najeriya, su kawo musu rayuwa mai sauƙi, su kawo musu ɗaga musu tattalin arzikinsu, sa musu farin ciki a zuciyarsu, sa musu cewa za su iya biyan kuɗin makarantar yaransu, za su iya biyan kuɗin asibiti, za su iya sayan abinci, za su iya shiga mota su je inda suke so, za su iya duk abin da za su a cikin sauƙi. Yayin da haka ya faru, alal hakika ba sai APC ta kamfen ba a 2027, ba ma arewa ba, duk Najeriya za su zaɓe su 100%. Amma muddin ɗan Najeriya bai samu jin daɗi ba, ba zai iya biyan bukatarsa ba, ina tabbatar maka cewa yana iya canza ra'ayinsa ya zaɓi wani fatin da yake tunani za a masa adalci fiye da APC.
Wato su wa'innan kila suna ganin cewa ko jam'iyyar ko kuma wato shugabancin shugaba Tinubu yana samar da wannan roman dimokuraɗiyyan a halin yanzu, ko kuma kila suna sa ran zuwa gaba wato gwamnatin za ta samar da duk wa'innan abubuwan da zai sa a ƙara zaɓen su ko kuma a bashi goyon baya a
Wanne ne a ciki? Janye tallafin mai ko janye tallafin wuta ko janye ƙara haraji a wannan sadarwa? Wanne ne kake faɗi a ciki? Ban sani ba.
To ai ni ma cewa na yi ina tunanin ko kila dalilan su kenan.
To yana jin masu dalilan sai su buɗa mana, su bayyana mana sosai, su ilimantar da mu, mu san cewa janye mai shine zai sa a sake zaɓen su, ko kuma janye tallafin wuta ne zai sa a zaɓe su, ko kuma ƙara harajin sadarwa shine. Yayin da aka bayyana mana shi dalla dalla, to za mu iya bayani sosai.
Eh, to na fahimta. To ina da tabbacin cewa su ma masu kallon mu da sauraron mu, a daidai lokacin da muka ba su dama don su shigo su tofa albarkacin bakin su, su ma za mu ji shin ya gwamnatin take tafiya, ana samun roman dimokuraɗiyyan ɓangaren wuta, ɓangaren ruwa, ɓangaren lafiya da tituna da sauransu. Wannan labarin kuma labari ne daga wato ƙungiyar hada-hadan man fetur ta ƙasa, inda take cewa a yanzu ana iya samar da gangan man fetur miliyan 1.77 a kowace rana, kuma ana sa ran nan da wato shekarar 2026 zai kai har miliyan 2.7 kenan, wato dai kimanin ƙarin ganga miliyan zai karu a kowane rana. Shin za mu iya ganin wannan a matsayin ci gaba a ɓangaren wato samar da shi man fetur a Najeriya kenan?
A alal hakika samu a ci gaba ne a samu ƙari daga kan miliyan 1.2 da ake zuwa da ɗigo 5 yanzu zuwa da ɗigo 7. Wannan abu ne mai kyau, amma fatanmu NNPCL na Najeriya su haɗa kai da gwamnatin tarayya su tabbatar da cewa duk man da za a haƙo a onshore ko offshore, tudu ko gangare na ruwa, a tabbatar da cewa yayin da man ya fito a raba shi kashi biyu: akwai local content, akwai international content. Shi local content, abin da za a samar wa 'yan ƙasa a gida, wanda za a tace shi a gida a refinery na Dangote ko refinery na Najeriya da ke Fatakwal da suka ce sun tada shi, da wani ɓangare na Warri da suka ce sun tada shi, tabbatar da cewa wannan crude oil din local content sun tabbatar da cewa sun sauke farashinsa don 'yan ƙasa, yayin da za su fidda na waje ko in ma gurɓataccen man na crude oil ko kuma refined product, su tabbatar da cewa wancan farashin na international market. Ba ka haɗa ƙasashen da suke da arzikin man fetur irin Saudiya, Kuwait, Iran, Iraq, Nigeria da ɗaya da a ce Amerika, Ingila, Faransa, Germany, Italiya, waɗanda ba su da mai. So irin su Ingila, Faransa da Amerika dole su sai farashi ko da nawa ya kai, domacin ba su da man a ƙasarsu kuma suna buƙatarsa. Ba za a haɗa su da ƙasashen da suke haƙo ma a ƙasarsu ba. Dole waɗanda ake haƙo a ƙasarsu dole a ce suna da tallafi na musamman.
Wannan gaskiya ne. To injiniya, mu duba labarin wannan ɓangaren harkan sadarwa ɗin da ake ta kaiwa da kawowa akan ƙarin kuɗin kira da aka samu. Kusan an ce yanzu matsakaicin kuɗin kira shine naira 138 a duk minti.
A wani labari, a gafarce ni, naira 38 a duk minti, matsakaicin kuɗin kira kenan. To a daidai wannan lokaci kuma su ƙungiyar wato kwadugo ta ƙasa suna shirya zanga-zanga akan wannan abu da ya faru. Sannan kuma gwamnatin tarayya na ƙoƙarin wato kawo security don ganin sun daidaita hazo akan wannan lamari da yake faruwa. To kamar dai gwamnatin tarayya kila za a iya cewa tana tare da wa'innan kamfanonin sadarwa, kasancewan ita ne ma ta ba su lamuni na yin wannan ƙare-ƙare, ƙarin da suka daɗe suna fatan su yi kusan shekaru baya da suka wuce. Sun ta gabatar da koken son su ƙara wannan kuɗi, wato na kira da na aika saƙon text, wanda sai a wannan gwamnati aka ba su wato sahalewan wato wannan ƙara kuɗi. Ƙungiyar ƙwadago na so ta yi a yi bore a nuna ba a yadda ba da sauransu. Ya kake ganin wannan yunkuri, kuma ya ya kamata a sassaita abubuwa?
Alal hakika, kamar da kai bayani, a ƙungiyoyin sadarwa irin su MTN, Airtel, Etisalat, Glo sun yunkurin su ƙara kuɗi tintini tun lokacin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wancan minista a Professor Isa Ali Pantami, sun yi attempting kashi da yawa. Mun san cewa sun yi attempting a 2018, 2019 har 2022, amma ba a ba su dama ba. To wannan ya nuna cewa wancan gwamnati sun nuna suna son talakawansu, suna adalci akan talakawansu, duk da cewa masu 'yan kasuwa suna nema a ƙara musu, sun danne su, sun nuna cewa suna adalci. Muna fata wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu su nuna martabawa da tausaya talakansu, kada a bar duk waɗan kasuwa ya ƙara abin da yake so. Yayin da suke so su ƙara kashi 50 ɗin nan, su a danne su su ƙara kashi 5 ko kashi 10. Ba za a yadda musu ba su ƙara kai tsaye, domacin duk ƙarin da suka yi ya koma kan talaka. Su san cewa kuma wannan talakan su, ƙuri'ar su da ya kai su wannan kujera, talakan nan shi ya ba su, nauyin kuma zai koma kansa. To yayin da nauyi ya koma kan talaka, su tabbata cewa zaɓe mai zuwa ya ji zafin haka, zai fa canza su, ya nemi wani wanda zai tausaya masa.
Kuma ni abin da nake fahimta shine kaman fa akwai ɓangarorin da za ka ga ƙarin da aka samu a ciki ya wuce kashi 50 ɗin nan. Za mu iya cewa a ɓangaren saƙon text na kamar MTN ya tashi daga naira 4 zuwa naira 6, wannan kashi 50 ne aka ƙara. Amma ɓangaren abin da ya shafi kiran waya, akwai wa'inda fa da dukkan alamu wani zaka ga kamar an ƙara kashi 200 ma, wani kamar an ƙara kashi 100% na abin da ake kashewa a baya. To sai ka rasa menene ya kawo wannan matsalan. Me yasa misali ba su takaita ma a kan shi kanshi abin da aka sahale musu ƙarawa ba?
A alal hakika, ta faɗin Turawa akwai abin da ake kira checkmating. Yayin da ka biya mutum ko ka ba shi aikin yi ko menene, in baka bibiyansa zai iya karawa ko ya rage, ya aikata abin da ransa yake so. To alal hakika ya nuna cewa gwamnatin tarayya ta ɓangaren NCC, National Communication Commission, su ne suke da hakkin su checkmating waɗannan masu sadarwa, sun daidai da abin da suka faɗi ko ba daidai ba. To alal hakika muna tura NCC su aikin da aka ɗora musu.
To amma kana ganin ya dace yunkurin da ƙungiyar kwadago take yi abu ne da zai haifar da ɗa mai ido wajen ganin an musu kaman an musu boran cewa ba a yarda da wannan ƙari da aka samar ba, duk da suna kawo hujjojin cewa komai fa ya tashi a ƙasa, suna so su siya ingantattun kayan aiki, kuma su ma suna siyan diesel su sa ma injinan su da sauran irin wa'innan abubuwan, suna so ne farashin su ma ya tafi da yanayin hauhawan farashin da ake samu a sauran kayan masarufi na yau da kullum?
Rabiu Mahmud, ina tabbatar maka cewa injina da ake siyowa na na'ura EMF, Electronic Motive Force, na sadarwa, to yana tabbatar maka cewa life span ɗinsu akwai wani guda ɗaya yana iya kai shekara 50, akwai na shekara 70, akwai ma sama da haka. Wannan sun saye shi baya, misali shekara 10 ko shekara 20, suna nufin cewa a saboda kuɗin Najeriya ya karye, darajansu na lifespan ɗinsu an rage kenan kake nufi ko yaya?
Ba su da wani ƙari a kai, illa iyaka magana diesel da suke yi da sauransu.
Da suke sawa.
Da suke sawa. Alal hakika kowane minti, kowane second suna cajin 'yan Najeriya kuɗi ba ji ba gani. So suna mai da kuɗinsu riba su a yadda suke tatsan talaka Najeriya.
riba Kuma Kila ma a ce misali su kirkiro da wasu hanyoyi na samun kuɗin shiga da zai iya catering, zai iya magance ko kuma ya ƙara musu kuɗin shigan da ba sai sun buƙaci a ƙara ma 'yan Najeriya kuɗi ba. Ƙila su ƙirƙiro da wani sabis na musamman wanda 'yan Najeriya za su, 'yan ƙasa za su riƙa consuming, su kuma riƙa biyan kuɗin wannan abun na daban. Kila da ya fi da a ce ƙara kuɗin kira ɗin suka yi da
Muna fatan haka, domin a yau watakila kana waya kana hello hello, kana ganin kuɗin ka na tafiya, kai mai magana baka jin wanda kake magana da shi, wanda ke magana da kai ba a jin ka. To wannan kuɗi kuma bai tsaya ba, yan Najeriya kuma su ce menene su ma a maida musu kuɗaɗensu da aka ci sabis su ba tare da sun biya buƙatar su ba kenan kake nufi? Muna fata NCC za su maka su a kotu. 'Yan Najeriya da suke ƙoƙari su sadarwa ba sa samun ingantaccen sadarwa, su ma a bi musu kadunsu.
Ya zamana ana iya biyan su kuɗin wannan lokaci da suka kashe ba tare da sadarwar ta zama Ingantacciya ba.
ingantatta ba.
Eh, to shi ma wannan lallai abun dubawa ne. Ina ganin saboda yanayin lokaci za mu karkare da wannan labarin da yake cewa har yanzu fa ana zuba kimanin tiriliyan 7.2 a ɓangaren wutar lantarki, wato kamar tallafi na wutar lantarki, a daidai lokacin da kuma har yanzu ba isasshen wutar lantarkin ga su talakawa masu shan wutar lantarki a Najeriya.
Mahmud, ina tunanin ba ma kai ɗaya ba, watakila yana buɗe layukan waya ka tambayi 'yan Najeriya kusa da nesa na 'yan Najeriya, za su baka labarin wani irin kuɗi yanzu suke biya. Ina tabbatar maka da in kana biyan naira misali 1,000 a wuta, to yau sai ka biya 10,000. Inda da 100,000 kake biya, yanzu sai ka biya miliyan 1.
To kuma wutan ta ƙaru ne?
Tsadar wuta ta kai ƙololuwa, ta fi sama da kashi 300 a ƙarin da suka yi. Domin yanzu kusan kowa yana kan wani abu da suka kira Band A. Band A ko shi ne ƙololuwar tsadar wuta, wanda da misali in kana samun unit misali a 1,000 kana iya samun misali unit a kusan misali 17 misali. To yanzu a 1,000 ba za ka iya samun unit guda huɗu ba ma misali. So a 10,000 yanzu bai fi ka samu unit 44 ba, wanda da kana samun kusan 170 da wani abu. Wanda da a 100,000 za ka iya samun wajen unit 1,700 da wani abu. Yanzu kuma a 100,000 ba za ka samu sama da unit 400 a 444 ba misali. So tsadanta ta kai kololuwa. Muna fata za su duba wahalar da talakan Najeriya yake ciki, saukar da farashin wuta.
Gashi kuma ba wutan ma, ko da ma ka siya wutan, ba wutan, sai lokacin da aka ga dama za a kawo, lokacin da aka ga dama kuma a ɗauke.
Watakila je kai kun kwana da wuta watakila. Ko kun kwana da wuta, ban sani ba.
Eh, to mun dai samu wuta daidai gwargwado.
To mu ba mu kwana da wuta ba. Watakila in ka buɗe waya ma za ka ji sama da kashi 75 sun ce ma ba su kwana da wutar ba.
Lallai wannan haka yake, kuma kusan shine babban abin da ke cimma ma talaka tuwo a ƙwarya yanzu. Shi mai siyan wutan, wato masu amfani da wuta na mita, za ka samu ga mitansa a cike ma da kuɗin wutan ta yi tsada, amma sun iya siya, amma kuma dai ba wutan, suna kwana cikin duhu, cikin rashin sa'a. Hakanan masu amfani da estimated bill su ma za a yi alkawarin wuta ko awa 4 ko awa 6 ko awa 8, amma da ƙyar za a iya samun na awa 1, awa 2 a rana. Kuma ƙarshen wata ya zo a zo a ce za a karɓi kuɗin wuta daidai da wato kiman wannan wutan da ake samu na awa 8. Shi yasa wasu ke cewa an daina ma siyar da wutan yanzu, kusan duhu ma ake siyar ma 'yan Najeriya.
Ta Allah.
To za mu ce duk wannan abu ne da ya kamata wato hukuma ta duba ta kuma yi abin da ya kamata, kamar yadda ko da yaushe wato talakawa na korafi, kuma abin da ya kamata shine a ji koken talakawa, a yi abin da ya dace don ganin wato an samar da isasshen wutar lantarki a kuma farashi mai sauƙin da talaka zai iya wato biya kenan. To a daidai wannan lokaci za mu je hutu don mu wato da mun dawo za mu ba masu saurare dama Su shigo cikin shirin ka'in da na'in don su tofa albarkacin bakinsu. A dakace mu. To masu kallonmu da saurare, barkamu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da za ku wato shigo don tofa albarkacin bakinku a cikin wannan shiri na sharhin jaridu. Ga wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina? Alhaji Abubakar Dan Hausa, barka da wannan lokaci. To barkanmu da injiniya na amsa.
Na amsa.
A gurguje zan fara da maganar masu canza sheka. Irin su Sanata Shehu Sani. Gaskiya ni na musu murna don sun yi abin da ya kamata. Saboda in dai kai ka cika ɗan jam'iyya, ka tabbatar da ita jam'iyyar PDP mu dai 'ya'yanta ne. Amma abin da ake gudanarwa a cikinta na shugabanci bai daidai ba. To ya kamata
Kamar me kenan abin da ake yi wanda bai daidan ba?
Yawwa, a tsari na shugabanci na yi mamakin mutane ne waɗanda suka mallaki hankalin kansu. Kuma a matsayin kuna adawa, ka san kana adawa bai kamata ko da gwamnati ta riƙa abubuwa ba ta sanar da 'ya'yanta ba. Sai kuna adawa a ce yawa da ba komai ba ne ko wancan ba komai ba ne, ba abin da ya kamata a tafiyar da jam'iyya akan shi kenan ba. To magana na gaskiya nake gaya maka, APC ba ta da daɗi gaba, babu daɗi baya, amma magana na gaskiya fita a koma wurinta wala farawa ne. Muddin aka tafi da tsarin da PDP take akan shi a yanzu, wallahi tallahi mutane ba su shiga wurin da za a kona su ba, shiga za a yi. Tunda ba daɗi gare ta ba, ya wurin kuna ne aka ji. Wannan kenan. Sai maganar 'yan ƙasa, 'yan Najeriya da ke ake koro a ƙasashen waje. Ai ni ina ganin su 'yan Najeriya su yi haƙuri, ya kamata su duba baya su gani. Idan akwai wasu sharuɗa da ake so a cika don a bari su zauna, to yana da kyau a ce sun cika waɗannan sharuɗa su zauna a inda suke. Ai mu nan yanzu ba mu bar Najeriya ba, amma ga mu cikin ukuba, ga mu cikin bala'i. A faɗa mana wani sharuɗa ne ake so mu cika da za a yi bari mu zauna gidajen mu, mu yi bacci da idanun mu biyu. Ba mu san menene muka yi ba. Ba ka iya zuwa daji a ce za ka nema, ba ka iya tafiya wurin ziyara wurin yan uwanka. To ta yaya ake so mu yi mu da kenan gida kenan? Ai su ma har da dama da aka ce rashin cika sharuɗa ne na abu kaza na abu kaza. Mu su fito su gaya mana cewa ga sharuɗan da ba mu cika ba, shi yasa ake sa yan bindiga su kashe mu, su ɗauke mu a ba da kuɗin fansa fiye da shekara 10. Ka sani in mutum ya magana za a ce wani bai yi abin ba ka faɗi ba ka yi furcin da ya kamata ba. Ta ya za a ce da gaske ake yi ana so mu zama 'yan Najeriya na ƙwarai ko na gari, a yi shekara 10 ana azabtar da mu kuma babu ranar bari? A ce kana so ka yi ma wanda ke mulkarka addu'a Allah ya shirya shi, saboda mi?
Saboda don in ka mutu kada ka shiga wuta. To ni ban san wata hukumar da za a faɗo mana da ita wadda muka wuce a cikin ta yanzu ba. Shi ne kabari ba mu san abin da ke ciki ba.
Gaskiya.
Tunda ya ka dai an ce maka abu ke da wanda ya kaza zai tarar da abu kaza, amma ba mu je mun gani To babu hukumar da ta rage ma dan adam yanzu dan arewacin Najeriya sabanin abin da muke a cikin shi a yanzu.
ba mu je mun gani ba. Gaskiya.
Saboda haka shugabanni ba su damu da mu ba. Saboda haka waɗancan su yi ba haƙuri don Allah su cika sharuɗin da ake so su zauna, don in sun dawo wannan masifa ce za su ƙara cimmawa, wanda babu adadin cewa kaza ake so ka cika a bari kai kaza. Ina muku fata alkhairi, bani Allah ta
To mun gode, Malam Abubakar Dan Hausa, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da lokaci, kana tare da shirin sharhin jaridu, da wa muke magana?
Barka da ƙoƙari.
Barka.
Ina tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Abu Oga mai kantin sauƙi Bagwai, right?
Ina maka fatan alheri. Duk da Abu Dan Hausa ya riƙe layi sosai gamgam, ya kamata dai ya riƙa dan daga kafa.
Daga muryarka.
Eh, gaskiya ne.
Yani wata kan ni ma dan zan je akan dai jaridar da suke cewa akwai jigajigan yan siyasa wanda suka koma jam'iyya mai mulki. To gaskiya kowane ɗan siyasa dai abin da yake duba ya gani mafita shi yake nema, mafita shi yake nema.
Wannan gaskiya.
Babu shakka talaka ba zai ji daɗin irin wannan ba. Talaka da ke buƙatar sauyi a rayuwar shi yana cikin kunci, kuma ya ga jigajigan irin yan siyasa irin wannan suna fita suna koma cikin jam'iyyar da su talaka ba su daɗinta. Amma kuma wannan fitar da suke yi ita ce mafitar su yan siyasan, saboda siyasar da sati ce.
Kana goyon bayan su kenan, duk da cewa ba talaka suke ma ba kamar yadda kake bayani?
Eh, gaskiya ina goyon bayan su koma, domin ba wanda yake so ya zuba kuɗin shi, domin kaga siyasar nan ana yin da a karu, za su iya zuba kuɗin su a ciki kuma su zo su yi asara. Saboda wannan tsarin da aka tawo da shi har ya zuwa yanzu jam'iyyar PDP bata shirya an san mulki ba da jam'iyyar da jam'iyya ce, dukkan su tsakanin su ba wani haɗin kai tsakanin su. Illa cewa ina jam'iyyar suna da haɗin kai tsakanin jam'iyyu ɗin nan, to ina mai tabbatar maka za a iya an san mulki. Amma ni a yanzu na tabbatar da cewa an san mulki a cikin wannan jam'iyya din da gaskiya ba zai iya yiwuwa ko kuma abu ne mai wahalar gaske. Da haka su ma 'yan siyasu waɗanda suke neman 'yan majalisu da takarar gwamna, to inda suka ce za su fito a cikin wannan jam'iyya din, tsakanin Allah kuɗin za su lalace ne, sai asara. To kaga wanda su koma can inda suke ganin cewar insha Allah za su iya shi wani abu a ciki, za su iya fahimta wani abu, ko da ba zai samu ba, za a iya ba su wani mukami a kai. To shine lissafin siyasa din. Kullum da fatan da muke yi, Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu domin talakawa su samu sassauci, su kuma talakawa.
Amma mai kantin sauƙi da bai, kana ganin in aka ci gaba da yin irin haka din a siyasance akwai alƙibla da fatan cewa za a samu shugabanni na gari, duk da kuwa 'yan siyasan duk suna yi ne don
Abin da zaka duba ka gani a siyasa a yanzu, gaskiya ba alƙibla a yan siyasa. Kowa dai yana yi ne kawai menene zai samu, menene in ya buga kaza, menene zai rasa. Amma siyasa a yanzu ba ta da alƙibla kwata-kwata a yanzu. Inda akwai alƙibla, su ma waɗannan mutanen ba za su tashi daga wannan jam'iyya ba su koma jam'iyya mai mulki. Za su tsaya ne a ta gwagwarmaya da su kamar yadda Muhammadu Buhari aka ta gwagwarmaya da shi aka har ya samu manufar shi. Amma a yanzu siyasa da ake a yanzu ba ta da alƙibla. Kowa yana yi ne menene zai samu tare da iyalansa. In ya ganin zai faɗi, sai ya koma cikin wata jam'iyya. Kuma ya kamata a ce akwai kundin tsarin mulki wanda ke in dai mutum ci zaɓe a wata jam'iyya, to bai halarta ba kuma a ce ya gudu ya bar wannan jam'iyya kuma da wannan kujerar. In dai har zai gudu ya bar wannan jam'iyya, to ya kamata a ce ya ajiye ma wannan kujerar, ya ajiye ma wannan jam'iyya kujerar ta, sai ya ƙara gaba shi kaɗai shi kenan.
Gaskiya ne.
Ina ganin kamar aka kawo wannan tsarin, to za a yi ma talakawa adalci, tunda talakawa su sun zaɓe shi ne a jam'iyya wannan, amma kuma ya tashi ya koma ta jam'iyya, to kaga
wata jam'iyya. Eh, to muna godiya, Malam Habu, saboda yanayin lokaci.
Ba shi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi.
To muna godiya, Habu Oga mai kantin sauƙi. To har yanzu dai za ku iya ci gaba da kira don tofa albarkacin bakin ku. To ga wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Farko dai yana maka fatan alkhairi, ina gaida babana injiniya, Allah ya da lafiya.
To amin.
Kana magana da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara Najeriya, wanda aka sani da Suleiman Adebayo daga Kudu.
To barka da shigowa cikin shirin sharhin jaridu, Suleiman Magaji.
To Alhamdulillah, ni ma zan yi magana akan wannan soye-soyen jam'iyya da Shehu Sani suka yi da sauransu. To wannan in ka duba abunda mutane da suka san me siyasa za su faɗa maka akan wa'annan mutane, wannan yana nuna maka cewa wa'annan mutane wato ba sa iya hankuri
Na maraici na rashin mulki. Saboda abin da zai baka mamaki, duk mutumin da duk cikin su waɗanda suka yi, wato suka yi wannan decamping din, suka canza jam'iyyar nan, babu wani wanda tsakani ne da Allah zai ce maka lalle jagorancin da ake yi na tsakani da Allah ne a ƙasar nan, wanda shi yasa ya yi wannan murabus ya koma wannan jam'iyya, domin yana ganin ana kawo ci gaba ko kuma ana kawo al'umma 'yan ƙasa sauƙin rayuwa. Shi yasa, saboda shi ma yana da ra'ayin tausaya ma al'umma, shi yasa ya dawo wannan jam'iyya. To wannan yana nuna maka cewa duk siyasar da za a yi a ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya, ba ta da alƙibla, saboda duk inda an ka ce maka mu da muke zaɓen 'yan siyasa ba sa tsaya su lura da me ake yi a wannan jam'iyya. A'a, abun buƙatar su kawai su biya buƙatar su. Duk ɗan siyasa da kaga ya hita daga wata jam'iyya ya koma wata, lalle wannan jam'iyyar ba ta da mulki. Duk wadda adda mulkin nan zaka ga ita ake koma, ko da ko kuskure da sata da badakalar da ake a cikin ƙasa sun kai halin ha'ula'i. To wannan kiran mu ga 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Duk wani abu da za ka bi dan a baka abin da bai kai ka wanda Allah subhanahu ta'ala zai tambaye ka gobe, wai ya baka sha'awa ka faɗa ma rashin gaskiya ai ta yi da kai, ko ni za a yi kawai dai kai ka zama ɗan siyasa na akwato a ci. To wannan ba siyasa ba ce. Da haka mun zuwa sani duk waɗanda sun kai musu murna, ni wallahi tausaya musu ne, dan wallahi ba su shiga wurin da za a cewa ba a yi musu murna. Duk mutumin da ya haɗa hannun APC a wannan lokaci, lokacin da take tsakiya da cin amana al'ummar ƙasar nan, to wallahi duk ɗan siyasa da kaga ya shiga ciki, kai in masoyinsa ne, to kai kai mashi murna, kai mashi bakin ciki, kai ka taya shi tausayi.
To sai mu ce Allah shi kyauta
mu. Haka wannan jam'iyya muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana sauyi. Allah ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu son zaman lafiya, masu son ƙasa ta ci gaba. Tashi lafiya daga Suleiman Magaji dan.
To mun gode Suleiman Magaji. Bari mu ɗauki wannan wanda kuma zai zama waya na ƙarshe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Malam Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe, barka da lokaci.
Na gaida babban bako, shi ma dan garin mu.
To mun gode ƙwarai, injiniya na amsa.
Ni abin da zan ce, wannan canje-canjen jam'iyyu da ake ta yi daga nan zuwa nan. Mu shi talaka dai mai zaɓe har kullum ya gane dan kasuwan buƙata ake yi, ba dan kishinsa ba. To don haka duk wanda mutum ya tsallaka, kai dai ka yi mutum. Idan ka yi mutum, to shi ne za ka samu mafita. Amma idan dan biya wai wane dan yana jam'iyya ne, to in ka zaɓi shi a jam'iyyar ma zai iya canza.
Zai iya canzawa.
Wanda ba shi kake so.
Wannan shine abin da ya tabbata.
Yawa, to amma idan ka yi mutum, to kaga aƙida ce, kila ta yi ya zauna in ya zama koma a wani irin jam'iyya ne, in dai da aƙidan kishin jama'a, to shi ya kamata talaka ya duba ya ga abin da ya dace ya yi. Shine fatan da muke yi, wannan ƙasa ta mu Allah zaunar da mu lafiya, Allah kawo mana kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Wannan gida mai albarka kuma Allah ƙara ɗaukaka shi da ku ma'aikatan da kuke ciki baki ɗaya.
To amin ya Allah, amin. Muna godiya.
Da masu zuwa su sharhi su ma duka da suke ba da lokacin su su saka mai su zo don su ilmantar da jama'a, su ma Allah saka musu da alkhairi, da mu masu kira. Kuma Allah ba da ikon harshen mu, duk abin da muka faɗa zama mahukunta suna ji, su ringa aiki da shawarwarin da ake ba su, da fatan a tashi lafiya.
Amin ya Amin, amin ya Amin. Amin ya Allah, amin. Mun gode sosai, kuma muna ba sauran masu kira haƙuri. Za mu dakata da daga kira, za mu ba injiniya dama ya ɗan ƙara mana tsokaci akan abubuwan da wato masu kiraye-kiraye ko kuma in ce masu kallon mu da sauraron mu suka farfada. Daga bisani kuma mu ja wato labulen shirin. Muna ba da haƙuri ga waɗanda suke ta kira a halin yanzu. Injiniya, kaji a tsokacin da masu kallon mu da saurare suka yi. Na ga an fi karkata akan labarin wannan defection din na jigajigan 'yan siyasa na nan jihar Kaduna kenan.
masu canza shekara da sauransu. To alal hakika, dangane da masu bugowa, abin da suka faɗi kusan haka ne. 'Yan siyasa dama mafi yawansu son kansu, son zuciyarsu shine gaba. Amma akwai kalilan daga cikinsu kishin ƙasarsu, kishin jiharsu, kishin jama'arsu, amma su ba su da yawa. Muna fata canjin da suka yi don talakawansu suka yi, don ƙasarsu suka yi. In suka haka sai musu fatan alheri. Amma in sun yi don son kansu, son zuciyarsu, son aljihunsu, to Allah wadaransu. Baya ga haka, shugabannin Najeriya wanda suke kan mulki, ina ba ku shawara, yayin da aka baka mulki daga sama har ƙasa, kansila har shugaban ƙasa, ka yi ƙoƙari ka adalci. Yayin da ka adalci, zaɓe mai zuwa ba sai ka kamfe ba, za a zaɓe ka.
Talakawa, ina kiran su da babban murya, kuna da ƙuri'ar ku a hannunku. Ku yi ƙoƙari ku kau da son ranku, son zuciyanku, son aljihunku, ku kawo kishin ƙasa, kishin jama'arku, ku zaɓi mutane na gari irrespective of party. Kowane party ne, in mutumin kirki yana ciki, kuna iya zaɓensa. Yayin kuka zaɓi mutanen kirki, daga shugaban ƙasa, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, gwamnoni, to alal hakika Najeriya baki ɗaya za ta gyaru. Amma muddin kuka bi son zuciyarku, son ranku, son aljihunku, alal hakika ba wani gyaran da za ku gani.
To masha Allah. To masu saurare, a nan za mu ja linzamin shirin saboda yanayin lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Mr. Jackson da Mr. Su, da kuma bakon da ya taya mu, injiniyan da ya taya mu sharhi akan wa'annan wato mahimman kanu da muka karanta, ni Rabi'u Mahmud ke fatan za ku tarba a wani lokaci na gaba in Allah ya kai mu. Mu zama lafiya, wassalam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ahmed, wanda aka fi sani da Ibrahim, wanda take nan Durumi 2, Garki, Abuja, bayan Primary School ofishinta yake. Tana meeting duk ranar Monday ƙarfe 8:30 na dare. A ayyukanta shine na farko dai an kafa wannan ƙungiya ne, manufofinta da ayyukanta shine farko taimakawa marayu da gajiyayyu da kuma tallafawa wajen ibadu da tsaftace kuma sauran gari. Ma'ana abin da muke nufi, kawar da ƙazanta a gun ibada da kawar da ƙazanta a kwata ta gari ko kuma ƙazanta wacce aka yi ta a kan hanya. Wannan shine ayyuka na wannan ƙungiya.
To musamman mun ga wannan aiki da kuke da safen nan, a wa me tunanin me kuka har ya sa kuka fara wannan aiki?
To,
musamman da kuma akwai wasu tallafe-tallafe da kuke samu daga wajen wasu ƙungiyoyi ne ko kuma 'yan siyasa da ke ba ku ƙarfin yin wannan aiki, ko kuma dai ƙungiyar ce kawai take tatsar kanta domin ganin cewa ta yi wannan aiki?
To, na farko dai a tunanin da muka yi na cewar mu tashi mu fara wannan aiki yau da safen nan ranar Lahadi, yau 16 ga watan 2, wanda ya daidai da 17 ga watan Almuharram, ina ga abin da ya sa muka yi tunani mu fara wannan aiki, dama manufofin kamar yadda na faɗa da farko su ne wannan manufofin. Sai na biyu, tunaninmu shine mun ga gun ibadunmu an riga an bar wa 'yan kwamitin wajen ibada ne kawai suke kula da shi. Shine mu ma muka yi tunani muka ce to me ya kamata mu yi? Mu yi tunanin cewar mu ma mu tallafa wa kanmu don mu taimaki kanmu da kanmu, saboda mu girbi abin da muka shuka ranar tashin alkiyama a matsayinmu na matasa masu jini a jika. Maimakon mu je mu zauna muna musun bol ko kuma mu je mu zauna muna musun siyasa ko kuma mu shiga cikin wani hali muna zuwa muna abubuwan da basu dace ba, shine muka yi tunanin cewa mu zo mu duba mu ga gun ibada ya za mu yi mu tsaftace shi mu gyara shi. Tunanin da muka yi kenan muka zo muka fara wannan. Tambayar ka ta biyu, ra'ayin da nake da shi shine magana cewa su kansu al'umma muna jan hankalinsu da Allah su zo su shigo cikin wannan tafiya. Ka yi tambaya ta biyu a can cewar ko tana samun tallafi daga gun wasu, ba wanda take samun tallafi a gun shi, su dai 'yan ƙungiyar su suke tallafa wa ƙungiyar da kansu. A yanzu kuma ƙofar ta a buɗe take na kan cewar ta zo al'umma su shigo su tallafa mata da kuɗaɗe da shawarwari da gudunmuwa da duk wadda suke so wacce ƙungiyar take buƙata don a cicciɓa ta ta ci gaba. Kiran kuma da muke ga al'umma, da dattijo da dattijuwa da matashi irina mai jini a jika da wanda ma bai kai ni ba, da Allah su zo su shiga wannan ƙungiyar mu ba da gudunmuwar mu, saboda aka ce aikin addini da aikin da zaka mori al'umma da yawa yake. Don haka ka zo mu shiga mu ci gaba da tallafawa al'umma da addini gaba ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sunana Ibrahim Muhammad, na ɗaya daga cikin kwamiti kuma a wannan masallaci ni ne ladan. Wannan ƙungiya da ta zo ta ba da gudunmawa ta taimako, na farko ina gode wa Allah, na biyu ina gode wa wannan ƙungiya, na uku shine muna roƙon Allah ya haɗa mana kanta gaba ɗaya, da wannan ma ba sa ciki su ma kansu su dawo su shiga cikinta, domin aiki ne na Allah kuma ba wanda zai iya biyan kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Gashi kuma muna cikin wata na cikin wata wanda yake bin Ramadan. Ba don komai muke wannan aiki, dama muna son irin wannan abubuwa matasa su ci gaba da ba da gudunmuwarsu da taimako, domin idan wani ya gani ya sha'awa, wannan ma ba musulmi in ya ga yana aikin Allah za a ga shi ma an jawo shi ya shiga. Kuma muna fata duk wanda yake taimako a cikin wannan ƙungiya ta musulunci, Allah Ubangiji ya buɗa masa ya bashi hanyoyi, wanda kuma suke da shi a ciki Allah ya ba su ikon kawowa gudunmawa su taimaka. Ƙungiya kuma muna cikin ta, kuma muna ƙara godewa Allah da kuma mutane da waɗanda ma ba sa ciki Allah ya kawo su. To gudunmawa ta kenan, da kuma wannan masallaci da nake ladanci a ciki, Allah Ubangiji ya ƙara riƙe mana shi amana da mu kanmu mu riƙe amana, da Allah subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba ya taimake.
بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko sunana Sanusi Mai Gandi, wanda alkunya ta Allah ce mana Albani Kaura. Kuma ni haifafen garin jihar Zamfara ne, amma kuma dai zama ya dawo da mu a nan insha Allah. Sannan kuma cikin wannan masallaci na ɗaya cikin jagorori masu ba da sallah cikin wannan masallaci, musamman ba da sallah na kiran sallah. Kuma ƙari da daɗi, ni ne sakataren wato ainihin wato kwamiti na wannan masallaci. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko kenan. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wataala da samun irin waɗannan jajirtattun matasa da Allah ya sanya mu irin wannan kishi na wannan aikin addini. Saboda a duk lokacin da aka samu al'umma matasa ke jagoranta harkar addini, to addinin zai ci gaba kuma za a samu buɗe a cikin addini. Kamar da idan muka dibo da tun lokacin sahabbai, matasa su ne suka yi ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci. To gaskiya wayewar garin yau na yi murna sosai da sosai, duk da kasancewar an ba da takarda a kawo masallacin amma ba ta iso ba. Shi wanda aka ba ya ce wallahi ya manta, amma ganin da aikin alkhairin da suka zo da shi, ni na ce an ma ba da takarda a bashi a matsayin an bada. Saboda ni dai ina daga cikin kwamitin masallaci, kuma sannan ina daga cikin masu ba da sallah a masallaci. Amma mu dai kan mu kwamitin mu taɓa mu zauna muka irin wannan aiki kai mu kama da irin wannan aikin ba. Amma su waɗannan bayan Allah, wannan ƙungiya mai albarka, duk da na ga suna Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun zo sun wannan aikin. Na farko muna musu addu'a ga Allah subhanahu wataala, yadda suka tsaftace addinin Allah, suka tsaftace ɗakin Allah, ya Allah ka tsaftace zukatansu daga ainihin dauɗa ta ainihin zunubi. Sannan kuma Allah ka zama ainihin gatansu da suka ce sun suna Ahbabu Rasulullah, ya Allah ka sa ƙara samun son manzon Allah da mu gabaki ɗaya, sannan kuma ka sa alshi manzon Allah ya su gabaki ɗaya. Ai na farko ina ga kafin in fara kiran matasa, ni kaina ana fara kiran kaina, ko in ce ina ƙoƙarin tsunduma kaina dan dama tunani na ta yaya in shiga cikin wannan ƙungiya domin a yi aikin da ni. In ma fom aka yanka, duk inda ake zuwa dai a tabbatar ka zama dan wannan ƙungiya. To ni kaina farko na shirya zama wata ɗan na memba daga cikin wannan ƙungiya ta kowace hanya ce, in dai hanyar bata fi ƙarfi na ba, in dai kuma hanyar bata saba mai addinin musulunci ba. Kuma sannan ina kira ga 'yan uwana matasa musulmai da su wato ainihin hanzarto su gaggauto zuwa ga shiga wannan alkhairin, saboda alkhairin da ke cikinsa ba zan iya mantawa ba. Akwai wani daga cikin magabata, wata rana ya kai ma dan uwansa malami ziyara, sai ko mahaifin wannan malamin da kai mu ziyara tana share masallaci. To abun ya dan bayewa wannan malamin da ya kawo ziyara a rai ne ya ɓaci. Sai ka ce, yanzu kai malam a irin ka babba da kai kana barin mahaifiyarka na share masallaci? Ya ce, subhanallahi, halan baka ji abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba? Ai masu share masallaci wuta ba za ta ɓacin namun jikinsu ba. To ni ma ina so in samu irin wannan falala gobe kiyama insha Allah, in kasance ɗaya daga cikin waɗanda wuta ba za ta ci jikinsu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki sosai wallahi. Saboda a zahirin gaskiya tun farko da a ce irin wannan ƙungiyoyin akwai su irin haka, da wasu matsaloli gaskiya ba mu ma same su ba. Saboda abun ya yi shawa, ya yi daɗi sosai. Ga da a cikin masallacin nan an ɗauki kafet an kakkaɓe, an kakkaɓe sili, an wanke masallaci sama da ƙasa, an wanke ƙasan shi ko ina. Gaskiya abin gwanin ban sha'awa, tabarakallah masha Allah. Duk jama'a ma kowa da ya gani wallahi yana jin daɗi, ana bayani sosai wallahi. Abin ya yi sha'awa gaskiya. Ba wai matasa ba, ni nan kaina ma ina mai kai mana ni kiwo, Allah ya bani ikon shiga wannan ƙungiya da tace da yin abubuwan da duk ya kamata ɓangaren musulunci, ba wai kaɗan ba, da saboda abun gaskiya abun ya ban sha'awa gaskiya, ya birge ni, ko ba gaskiya ba. Gaskiya abun ya yi sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko na sunana Musa Aminu, kuma ni ne vice chairman na wannan ƙungiya mai albarka a matsayin na riƙo. Ita dai wannan dai ƙungiya an kafa ta ne domin taimakon al'umma. So taimakon al'umma ya haɗa masallatai, asibitai, maƙabarta, wajen dukkanin ibada, marayu.
So duk mutumin da ya kasance mabuƙaci ne, walau ɗan ƙungiya ne, walau ba ɗan ƙungiya ba ne ba, ƙungiyar tana da damar da za ta tallafa masa ba tare da ta ware wani fifiko ba, ko wannan ɗan ɓangaren kaza ne, wannan ɗan ɓangaren kaza ne ba. Ba mu da wannan bambanci a wannan ƙungiya. Kowa ya zo za a yi masa abin da ya dace. Sannan kuma abin da zan ƙara janye hankalin matasa a game da wannan ƙungiya, ina kira ga matasa, duk abin da aka ce wannan aiki na alkhairi ne ko taimakon juna, yana da kyau mu shigo wannan abu domin me? Mu taimaki junanmu, mu taimaki addininmu, mu tsaftace addininmu. Yanzu ka duba wannan masallacin, gwanin sha'awa, yanda muka zo aka share, aka tsaftace shi, aka wanke butoci. Duk wanda ya zo gani aka san cewa yes, wannan wajen ibada an kula da shi. Duk wanda ya zo zai yi ibada a cikin kwanciyar hankali da tsafta, domin shi addini ba a yin sai da najasa. Dole sai ka tsaftace jikinka, ka tsaftace tufafinka, ka tsaftace inda za ka yi ibada. So don haka muna kiran matasa da Allah su shigo wannan ƙungiya domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban al'umma da ci gaban addininmu. To ita dama wannan ƙungiya ta riga ta saba duk shekara daidai irin wannan lokacin gab da shiga azumi, takan yi wani program wanda takan janyo, takan kira marayu da gajiyayyu a tallafa musu, kamar abin da za su yi ibada da shi, kamar abinci. Sannan marayu su kuma akan ɗauki nauyin makarantarsu.
بسم الله الرحمن الرحيم.